Wannan hadisi Imam Malik ya sake rawaito a cikin littafin sa na Muwadda, ya ce an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce: man igtasala yawmal juma'a, duk wanda ya wanka ranar juma'a, ghusl janabati, wanka na janaba, ku ji fa, wanda ya wanka ranar juma'a wanka na janaba, wai wanka irin na janaba, wanda ya wanka kenan yana nuna maka kaifiyan wankan juma'a da na janaba yana kama da juna, sai dai abu guda shine menene? Alola. Alola a wankan janaba menene? Sunna ne. Amma wajen janaba fa, wajen juma'a ba sunna ba ne. Amma waɗansu da lafazin wannan hadisi suka ce a'a, tunda an ce irin na janaba, to na juma'a shi din ma ai alola din. Amma dai wannan ba fahimta ne wanda magabata suka tafi akai majority ba. An gane wannan? A sannan sai ya tafi a lokaci na farko, ya tafi juma'a, za a rubuta masa ladan ya yanka raƙumi babba, ya yi sadaka. To yaushe ne sa'atul ula ranar juma'a? Yaushe ne sa'atul ula? Wa dai gaya mana wai ranar juma'a in ka zo lokaci na farko, ba wai ba baka wai ladan juma'a ba, ladan zuwanka da farko da a baka kaman kayanka babban raƙumi, ka yi sadaka wa fakirai, ladan ka kenan, ladan zuwa da wuri, ba wai ladan juma'ar ba. Yaushe ne sa'a ta farko? Wa dai gaya mana? Na'am, 1:30, 11:30, wani 11 da sa'a ta farko malam. Lokaci na farko kai, lokaci mutum da ya zo masallaci da wuri kawai kama guri. To malam, ƙarfe nawa? Kai, babu agogo zamanin manzon Allah. Kafin zawali ya kokarta, kafin zawali, kafin zawali shine ake magana, kafin zawali. Domin ita kanta juma'a ma ta halatta a yi ta menene? Kafin zawali. To idan nan fa kafin zawali, ka gane sharaɗi, idan ana yin sallan bayan zawali, haka malamai suka faɗa. Idan garin kamar da Imam Bukhari ya zo, Imam Bukhari na tafiya sallan juma'a lokacin ta da yafi dacewa bayan zawali, ka karanta Sahih Buhari, shi abin da ya tafi kenan, sai rana ta yi zawali lokacin sallar azhar. Amma malamin sa Imam Ahmad, malamin wa Imam Bukhari, shi yana tafiya cewa sallan juma'a ta halatta ko zawali bai yi ba, wato lokacin da ake sallan idi ko sallan wadduha ya halatta. Amma Buhari yana tafiya sai an yi zawali. To inda ake sallan juma'a bayan zawali, to ka zo gabanin zawali, to ka zo sa'atul ula. To in kuma gabanin zawali suke yi ba, kamar da sahabbai suna sallah gabanin zawali, wannan kuma ne sa'atul ula? Ya ne sa'atul ula? Ai in ya zo shi ne mutum na farko da niyan sallan juma'a. To in ya zanto ranan kuma mutanen garin wani abu ne ya shagaltar da su yasa ba su zo ba, shi kansa yayi latifa, yana zuwa kawai liman sai kama huɗu ba me yiwa wata musiba ta auku a gari ko hargitsi ya faru, shi ma da kire samu ya bullo, ya ba da zama, yana zama sai ga waɗansu bullo. Tayyib, wani wa dai kokarta. Na'am, tayyib, anta ya sahibu taqiya al-aswad, ta anta hantsi. A taƙaice, idan ana sallan juma'a a lokacin gabanin zawali, to ka fara zuwa masallaci lokacin da sallan walaha ya halatta, shikenan. Lokacin da sallan walaha ya halatta, domin akwai lokacin da bai halatta ba. To in sallan walaha bai halatta ba, lokacin juma'a ma bai halatta ba. To ka fara zuwa lokacin da ya halatta, kuma gabanin menene ya halatta. To yanzu lokacin walaha shi ne dai kuna ganin agogon da muke sai da agogon shi ne ya halatta 8 ko 8 saura, domin lokacin rana ta dan dago. An gane? Tayyib. To wai wanda ya je sallan juma'a, ya zo masallacin juma'a da wuri, za a bashi ladan ya ba da sadakan raƙumi. To yadda ya zo a sa'a ta biyu fa, to ya da ya gane sa'a ta biyu? Don hasa an hata biyar ce na ƙarshe. Akwai sa'a ta biyu, akwai sa'a ta uku, akwai sa'a ta huɗu, akwai sa'a ta biyar. Daga ta biyar babu saura. Daga ta biyar babu saura. Ya ne bin nisba da sa'a ta biyu, sa'a ta uku, ta ga ya bambance. To a taƙaice nan malamai sun kiyasta ne cewan sa'a biyar ɗin nan da aka faɗe su ya dangana gwargwadon lokacin da ake sallah ɗin a wannan masallacin, a wannan gari ɗin. Misali, a ɗauka ana sallan juma'a ƙarfe 12:30, ko mu ɗauka ƙarfe 1.
An gane? Ƙarfe 1. To kaga gabanin zawali, rana yanzu yaushe take zawali? 12. Haka ne? To sai a ɗauka, kaga da samu awa guda kenan cif gabanin a yi sallah. To sai a ɗauka awa guda ɗin nan ka kasa ta biyar, awa 5 ka kasa ta biyar, ai awa ɗaya nan kasa ta biyar, minti nawa nawa kenan zai ɗauka? Minti 12 kenan ko? Sa'a ɗaya ba ana da minti 60 a ciki ba? Don ga kashe 60 mutane biyar, nawa dai ɗauka? 12 biyu, ha da ɗan rabi rabi a tsakani ko? To shikenan, gwargwadon wannan, wanda ya zo a 12 na farko badana, wanda ya zo a 12 na biyu, minti 12 na biyu, kamar ya karaba mai kenan? Saniya. Wanda ya zo a minti 12 na uku, kamar ya karaba mai kenan? Kamar ya karaba rago dai, kamar ya ba da rago. Wanda ya zo a minti 12 na huɗu, kamar ya karaba mai kenan? Kaza. Wanda ya zo a minti 12 na biyar, kamar ya ba da kwai. To daga nan ba magana kuma, daga nan ba magana kiyasa. Haka nan wanda ya zo a sa'a ta farko yana da ladan raƙumi, wanda ya zo a sa'a ta biyu yana da ladan saniya, wanda ya zo a sa'a ta uku yana da ladan babban rago, wanda ya zo a sa'a ta huɗu yana da ladan kaza, wanda ya zo a sa'a ta biyar yana da ladan koyi. Dan kazan koyi, koyin kaza, to gurgurdan ladan da baka kenan. Fa idza kharaja al Imamu, to idan liman kuma ya zo masallaci, wato ranar juma'a ke ne, zauna kan minbari, magana ta kare, magana a rubuta maka lada babu, sai dai ladan juma'a. Kuma maganan ladan ka zo da wuri ba za ka same shi ba, an riga a ya ce ma hadaratul mala'ikatu yastami'una dhikra, mala'iku masu rubuta ladan ma sai su rufe takardunsu, su rufe abin rubuta su ma su sauri huɗu ba. Eh, kenan ka zama absent, absentees wanda kai a ciki. An gane wannan? Baka ciki kenan. Nan kaga huɗu ba an kira ta mai kenan? Yastami'una dhikra, an kira huɗu ba me? Da haka zikiri yana da ma'ana da yawa a shari'ar musulunci. Karatun Qur'ani zikiri ne, huɗu ba zikiri ne, sallah zikiri ne, hailala zikiri ne, ga su nan.